Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A taron su na Malta, shugabannin tarayyar Turai sun amince da wasu matakai na daƙile hanyoyin fataucin 'yanci rani zuwa nahiyar. A Zimbabwe, kotu ta ƙi bada belin wani fasto mai jagorancin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati. Za mu kuma je birnin Moscow mu ga yadda marasa galihu ke kwana a waje a cikin tsananin sanyi. A taron da suka yi a Malta, shugabannin tarayyar Turai sun amince da wata sabuwar hanyar daƙile tuɗaɗa 'yanci rani daga Gabas ta Tsakiya da kuma Afirka. Suna son su ƙulla dangantaka ta ƙudda ƙudda Libya don hana jama'a bi ta tekun Bahar Rum mai cike da haɗari. To amma a ganin masu suka, samun abokan hulɗa na gari a Libyar zai yi wuya, kuma 'yanci ranin za su gano wasu sabbin hanyoyi. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Shugabannin tarayyar Turai suna taro yau a Malta, kuma magance matsalar 'yanci rani na cikin manyan batutuwan da suka sanya a gaba. Tekun Baharum ya kasance babbar hanyar ƙetarawar dubban ɗaruruwan 'yanci rani da ke ƙoƙarin shiga Turai. Sai dai kuma tekun yana cike da haɗari, inda yake cin rayuka a kowace shekara. A 2014 da 2015, mutane fiye da 5,000 ne suka mutu a tekun. Amma a 2016 an samu ƙari sosai zuwa sama da 7,000. Yayin da wasu daga cikin masu ƙetare tekun 'yan gudun hijira ne, wasu 'yan cirani ne. Har yanzu dai wasu na sukar Tarayyar Turai bisa gazawarta wajen magance matsalar.
نأمل أن تكون آليات.
Ba za mu faɗi yawan kuɗin da aka ware wa Libya don magance wannan matsala ba saboda ƙanƙancinsu. Akwai buƙatar mu ƙara himma tare don ganin mun shawo kan matsalar.
A yau dukkan ƙasashen Tarayyar Turai 28 sun amince da wata sabuwar dabara ta yin aiki tare da al'ummomin da ke kan hanyar da masu ƙaurar ke bi ta kansu.
Ina tsammanin wannan ne karon farko a cikin watanni da dukkan ƙasashen tarayyar Turai suka cimma babbar matsaya akan wannan al'amari mai cike da takaddama.
Sabon yunkurin ya ƙunshi bayar da dala miliyan 215 ga gwamnatin Libya, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta san da zamanta. An yi maganganu masu kyau a wurin taron dai, to amma a baya yarjejeniyoyi da alkawuran da aka ɗauka ba koyaushe ne dai ake cika su ba. Yanzu za a zira ido ne ga irin bambancin da wannan taron zai yi a zahiri.
To idan kuna so, za ku iya samun ƙarin bayani akan labarin 'yanci ranin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wata babbar kotu a Zimbabwe ta hana belin wani fasto wanda a bara ya ƙaddamar da wata zanga-zanga mai farin jini. Fasto Evan Mawarire ya tsere zuwa Amurka kamin ya koma ƙasar tasa shekarar jiya Laraba. To amma da saukarsa a filin jirgin sama, jami'an tsaro suka kama shi. A yau ya bayyana a kotu inda aka yi masa tuhuma iri-iri, ciki har da ta yin kira a kawar da gwamnatin Mugabe. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Unfortunately, I've been arrested again.
Pasto Evan Mawarire kenan a lokacin da aka kama shi yayin da ya sauka daga jirgin sama bayan ya dawo daga gudun hijira na watanni 6. Sun saka mashi ankwa, amma bai sadu da ba duk da tuhumce-tuhumcen da yake fuskanta. Ana tuhumar shi da tunzura jama'a a ciki da wajen ƙasar domin su yi bore da kuma kifar da gwamnatin ƙasar. Jama'a sun yi ta zanga-zanga domin nuna fushinsu da shugaba Mugabe da kuma matsalar cin hanci da rashawa da ta yi wa ƙasar katutu. A watan Yuli kotu ta yi watsi da tuhuma makamancin wannan da ake mishi, abin da ya sa magoya bayansa suka riƙa shagulgula. Fasto Mawarire bai samu irin goyon bayan da ya samu a lokacin da aka tuhume shi a baya ba, amma magoya bayansa sun yi imanin cewa shari'arsa za ta zama wani zakaran gwajin dafi ne na 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar.
At its core, what must be remembered
A zahiri, abin da ya kamata a tuna a kullum shine cewa Evan Mawarire ba shine matsalar ba, kuma matsalolin da tun farko suka sa ya kira ga jama'a da su yi zanga-zanga har yanzu ba su kau ba.
Ɗaya daga cikin waɗannan batutuwa dai shine taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Gwamnati na buƙatar kuɗi domin biyan albashin ma'aikata, kuma tuni ta saka haraji a kan nama da dankalin Turawa. Komawar Mawarire gida dai ta zo ne 'yan makonni gabanin shirya wani ƙasaitaccen biki na taya shugaba Mugabe murnar cika shekaru 93 a duniya. Shugaban dai ya zargi ƙasashen yamma da amfani da Mawarire domin yin zagon ƙasa ga mulkinsa.
Har yanzu dai Fasto Mawarire bai fi da ran tsayawa takarar shugaban ƙasa ba. Amma dai a yanzu makomarsa na hannun hukumomin ƙasar.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Amurka ta sa wa Iran sabon takunkumi saboda ta yi gwajin makami mai linzami a kwanan nan. Amurka ta ce hakan yana nuni da cewa har yanzu hukumomin Tehran suna goyon bayan ta'addanci. Takunkumin ya shahi kamfanoni 12 da wasu mutane 13 a Iran ɗin da kuma a China. Shine takunkumin farko da gwamnatin Donald Trump ta sa. Hukumar kare haƙƙin jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojoji a Myanmar ko Bama sun aikata kisan ƙari dangi da kuma fyaɗe akan musulman Rohingya. In ji hukumar, hakan zai iya kasancewa mummunan laifi akan bil'adama. An shirya rahoton ne bayan an yi hira da 'yan Rohingya fiye da 200 waɗanda suka tsere zuwa makwabciyar Bangladesh. Shugaban Chadi Idris Deby ya ce ba za a gudanar da zaɓen majalisar dokoki a bana ba saboda ƙasar ba ta da kuɗi. Faɗuwar farashin mai a duniya ya yi wa tattalin arzikin Chadi illa sosai, wanda hakan ya sa jama'a ke ta nuna fushinsu. Shugaba Idris Deby, wanda tun 1990 yake kan mulki, yana ganin cewa watakila ko a baɗi ma ba za a iya gudanar da zaɓen ba. Ƙasashe irin su Rasha suna fama da tsananin sanyi. A wasu lokuta sanyin yana kai ƙasa da maki 30 a ma'aunin Celsius. To amma duk da sanyin hunturun, mutane kimanin 15,000 ne suke kwana a kan tituna a birnin Moscow saboda rashin muhalli. To ko yaya suke yin irin wannan rayuwa? Ga dai rahoton Abdulwasiyu Hassan.
Na rasa tafukan ƙafafuna, wannan ma ba shine matsanancin sanyi ba, amma suna sandarewa.
Halin da marasa gidaje ke ciki kenan. Yanayin sanyi ya sauka da maki 30 na ma'aunin Celsius.
Ina kwana ne a waje, amma wannan sanyin na yi sa'ar samun masauki. Motar masu sintiri ce ta kawo ni nan. Sun mun wanka, sun bani abinci da gadon barci.
Buƙatar gado a wannan masauki a Moscow tana ruɓanyawa a lokacin sanyi. Akwai mutane kimanin 1,500 da ke kwana a waje a Moscow. Hukumomin gwamnati da ƙungiyoyin agaji na taimaka musu da abinci da kayan sanyi. Jami'ai sun ce ƙoƙarin da suke yi ya taimaka wajen rage mace-macen mutanen da ke kwana a waje a lokacin sanyi.
Muna sintiri a wuraren da marasa gidaje ke taruwa suke kuma buƙatar taimako. Muna zuwa tashoshin jiragen ƙasa da shauran wuraren taruwar jama'a.
Sai dai ba kowa ne ke amfani da masaukan na gwamnati ba.
Na zauna a masaukin bara, amma kun san abin da na yi fama da shi? Kyankyasai. In aka ɗaga murfin nan, tsani ne a ciki mai tsawon mita 4.
Wannan hanyar kore da gwalo a baya nan ne wurin kwanan Dimitri. Yanzu yana rabewa a wani gida mara tsafta a kusa.
Zan nuna muku yanayin sanyi a ɗakin ya sauka da maki 17 a ma'aunin Celsius. Muna dafe-dafe da rishon kalanzir.
Babu lantarki a gidan. Dimitri yana zama ne kuma tare da wasu ma'aurata. Duk da irin ƙoƙarin gwamnati da ƙungiyoyin agaji, wasu za su ci gaba da rayuwa cikin matsanancin sanyi.
To AFCON ko CAN, inda Kamaru za ta kara da Masar. A jiya ne ƙasar ta Kamaru ta hitar da Ghana bayan ta yi nasara da ci 2-0. Gobe Asabar Burkina Faso za ta fafata da Ghana don tantance wanda ya zo na uku a gasar ta AFCON. To a nan Ingila kuma, a gasar Premier League ta ƙarshen makon nan, gobe za a yi karan battar ƙarhe tsakanin Arsenal da Chelsea. Ɗan wasan tsakiya Aaron Ramsey ba zai taka leda ba saboda raunin da ya ji a ƙafarsa. Ran Lahadi Manchester United za ta kara da mai riƙe da kofin Leicester City, sannan ita kuma Manchester City za ta tunkari Swansea. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.